Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Allah ya ce ka tuna lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi. Ya bunayya, ya ce mishi, ya ɗana, la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. A alaƙarka da Allah, wannan shine lamba ɗaya, ka bauta mai shi kaɗai a bautar, kar ka yi tarayya da shi da komai. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Ana ce mishi annafi wal isbat, korewa da tabbatarwa. La ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya, kaga ka kore ma kowa. Allah ya ce sai ka ce illallahu, sai Allah. Ya bunayya, ya ce mishi, ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billahi, kar ka yi shirka wa Allah. Inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne babba. Wannan gaban tana da muhimmanci, kowane bawa ya fahimci waɗannan abubuwa guda biyu da suke gaba gare shi, wadda su ne mafiya girman abun da ke kan kowane ɗan adam. Na farko, bauta ma Allah. Na biyu, kaɗaita Allah da bautar. Idan ka dukufa, ka dage, ka tsaya wajen bauta ma Allah, baka gama aikin ba, sai ya zam wannan bautan kuma ka juyar da ita ne ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗansa.